Akwai matsala. Ta ga da Ummi da Halima da Anti. Wasu ruwa su sha. Ka ta ka ji na kawo ta dabara.
Zai wuya ne.
In za ka yi sabi zan baka hijabi.
Tabbas na yadda wallahi.
Ba wata dabara ta dai sai wannan kai haƙuri ka za ka samu. Baka hijabi za ka saka. In ka karance ma kowa ko ƙala wuce kawai ka ƙyale kowa. Kawai. Dan girman Allah.
Ina namiji ita hijabi.
Safiya za a yi dan girman Allah ka saka ka wuce ba yadda za a yi ba da
Hijabi ne ina.
Ai ka saka ba shi ake ba wannan lokaci ake ba yanzu.
Bari in
Ka je ka saka ba magana ba wai lokacin shawara ba ne ka saka yanzu ka. Eh, yanzu idan ka wuce ka ce ko ka da ce musu ƙawata ce kuma ce za ka yi.
Yanayin gajiya an yi buki kai kana nan kana nan.
Anti lemu dai ya kayi ki ci abinci ya kayi ki to ki ci gida.
Ke na ga tun mun ci kina yin Makwabta miki kuma kai in buge ki.
Bata yi girki ba, bata girki ba ta kawo
Shi baki gare ta. Ina wuni? Bai ba amsa gaisuwa ya haka. Kina dariya ai babu kyau yi ma mutum dariya. Baƙuwa gare ta. A'a, ta hito. Tashi mana ki hausa ma kina ta zama ƙasa. A babu damuwa tun da ma kina da baƙuwa kamar na ganta ne ga ta nan dai. Ina ta gaishe ta ma bata ansa ba ta wuce babu gaisuwa ko kallon ɓangaren mu bata yi.
Wallahi ƙawata ce. Ai kurma ce ba ta ji shi yasa tana aiki A'a tana aiki
Kuma da wuraren wani har da wurin wani.
ke
school of nursing ne shi yasa. Kurma ce ba ta ji.
Wata ce bai kamata a ce da wuraren kaya haka.
Ai babu damuwa.
Tana aiki school of nursing ne shi yasa.
Ke babu damuwa ai dai tunda kurma ce kuma ai tana gani ko kamar bata gane mu ba ko da ba din dai ta gane mu ba ina akwai abin da yake damunta ita ma.
Ta kulle fuskanta.
Ke san da ta gani mu da ta yi mana magana ko?
Na godiya da ziyara wallahi na ji daɗi sosai.
Ke to ai babu komai yara sun matsa sai mun taho.
Amma Abba bai san kun zo ba ko?
Wallahi ban kira shi ba amma ai zai ki sani tunda kin ga mun zo ki gane mu ai lahiya ne. Shi muna tare yana kai ziyara ko da yaushe yara sun matsa sai sun shigo sun shigo sun ga anta amarya.
Wallahi ai na ji daɗi sosai.
Wallahi babu komai.
Halima ki sha ruwa mana.
Anti wata rana ni dai zan dawo.
Ai gara ma a kawo ki ta wanke wanke da shara.
Zan yi mata.
A'a, ni zan dawo.
Aki ai ba ta iya da ƙwararre yake.
Allah ya kyauta.
Yanzu dai mun kawo ziyara muna so mu ɗan lallaɓa mu wuce.
To ya anti ba damuwa bari in
Anti sai an jima.
Ah. Baki muka yaka Ummi, Halima, anti. Lafiya kalau ya kuke? Yanzu an kayo nan. Lafiya kalau a'a Ummi.
Kaga an da kyawu har da haske kai dare guda.
A'a, Sadiya, ya kuke? A haba anti.
Wallahi gashi na ka ɗan wanke wahala da gajiya.
To ina tare da amarya ai dole in yi wannan.
Hankali kwance wallahi ko.
To masha Allah an kawo mana ziyara kenan.
Wallahi kuma gashi yanzu wucewa za mu yi.
A'a tun yanzu.
Da mun ɗan jima ai muna To mun ɗan jima.
Su ma jima ba wai za su wuce.
A'a kuma muna ta hayar bazata.
Wallahi mun ɗan yi hira kai dai ai na ga amarya kai dai Allah ya kyauta.
A'a amin.
Allah ya baku zaman lafiya.
To amin ya Allah.
A dai ci gaba da haƙuri.
To ai ke sashi haƙuri dole ne.
Wallahi to ai kaga mun kawo ziyara yanzu a bari in komai ya daidai sai mu dawo kaga duk abin da sai a tattauna a kai.
Haka To shikenan ba
Batun garan nan ma za a raba a kawo muku namu.
A mutane sun yi hidima sosai gaskiya.
Wallahi za a kawo sai ku dan kukula inda za su dan shigo ka ba su ka san dole sai sun dan shigo.
To ba damuwa amma yanzu na haɗu da wata mata ba tare kuke da ita ba ne.
Ƙawata ce.
Wallahi kai ba ta da mutunci yanzu kuna zaune da biyu ta wuce a wata aboki ta ce kawai.
Wai ni ai na zata tare kuke.
A'a wallahi in makarantar mu ce kurma ce ba ta ji.
Allah sarki kurma ce amarya hakin fara kawaye kenan. Allah sarki.
Ya ka goganta tana ta sauri.
Wallahi ko kallon mu ba ta yi ba.
Ta Allah ya sa mu dace.
Amin, to mu dai bari mu.
Ta ni ma bari in shiga daga ciki.
Ka ji kane ba mu ma rakiya ciki kai.
To ku yi haƙuri a tunda amarya za ta raka ku, ai kamar ni na raka ku.
To shi kenan ai babu da.
Anti.
Duk rantsi kamata ya kirki sunnar aure. Kiri ya zama ɗan
Hajaru, dalilin da yasa na kira ki a nan, akwai wani aiki da nake so in baki.
Wani irin aiki?
Yawwa. Akwai wata tsohuwar budurwata, to ta yi aure ta bani. To ki san kwanakin baya, idan baki manta ba, ki taɓa ban labarin cewa kina da wata jaririya wadda ba a san ubanta ba. To yanzu amfanin wannan jaririyar ya taho. Ina son shiga cikin gidan wannan tsohuwar budurwar tawa. Sunan mijinta Abba. Idan ki shiga wannan gidan, shiga da wannan jaririyar, ki tadda bala'i da masifa. Ki ce lalle ilele wannan jaririyar Abba ne ubanta, shi ne ya yi miki wannan ciki. Zan baki lamba shi mijinta. Ko da ke tarar gidan baya nan, to ki kira waya ce domin su tabbatar da cewa lalle ki san shi. Sannan ina so idan ki ta gidan, ki yi hitina da masifa cewa ɗiyan nan fa ya taita. Na san gidan saboda ina shiga cikin gidan. Zan yi miki kwatancen gidan. Yanzu zan tura miki kuɗi saboda na san wannan ishin lamari ne na kuɗi masu yawa kuma aiki ne mai yawa. Zan ba shi kuɗi ₦500,000 yanzun ga zan tura miki. Idan ki ƙara aiki kuma aikin yadda nake buƙata, sai in baki ragowar sauran kuɗin ki.
Lallai Saje mugu ne kai.
Wannan fansa ce zan ɗauka.
Ba matsala, kar ka damu. Zan yi maka duk abin da kake so. Insha Allah aikin ka zai tafi yadda ya kamata. Zan maka shi. Ni dai abin da nake so kawai ka cika min alƙawari. Ba ni ragowar cikon kuɗi na.
Ba ki da matsala.
Idan ka bani su waɗannan, idan ka yi min wannan, to insha Allah rabbi aikin ka.
Dama Hajaru, na san ba za a samu wata matsala ba. Dama na san za ki iya.
Insha Allah kar ka damu da wannan. An gama.
Sannan kuma ragowar kuɗinki kada ma ki damu. Idan dai aikin nan ya tafi yadda nake buƙata, zan baki sauran kuɗin.
Ka cika alƙawari.
Kar ki damu. Yanzu zan tura miki kuɗin, sai ki duba baki. Ban account number. Na
00 3536.
Gashi na tura, ki duba ki gani.
Ga su nan na gani. Ka cika alƙawari.
Ba ki da matsala, yanzu 500,000 zan tura miki idan aikin ki ya tafi daidai.
Ga su nan na gani. Ba matsala. Kar ka damu.
Yanzu ga lamba ce. Sai ki sa 081, sai ki sa lamba ce. Sa 081 41.
Anti, zan wuce makaranta, lokacin makaranta yayi.
A'a Ummi, don Allah ki bari ki ci abinci na kusa in gama.
A'a anti, ina je can zan ci abinci wurin kawaye na, kisan akwai masu zuwa da abinci.
Abba! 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 Kana ina? Kana ina? Ka zo! Ka zo ga yarka da ka bani, da ka gudu ka bani, macuci. Ka zo ga yarka.
Mahaukaciya ta kina mutane ihu cikin gida haka. Wai Allah, anan baki da hankali, kina mutane ihu cikin gida haka, babu sallama, babu kuma shigo cikin gida.
Ke ce matar shi?
Gashi ne kin ga alama.
Cikin da ya mun ne shi yasa na kawo muku yar kurka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwashi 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 jariyar kishi da take. Ke.
Mijinki. Abba.
Shi yanzu ya har ya kai matsayin ya ahidiya ta bakin titi.
Eh. Ga ta nan. To bari ta fita miki ba kure ne ba.
Waye wannan? Baƙon namba kuma? Shikenan. Hello?
Abba, ka zo ga ‘yarka nan da ka mun ciki ka gudu ka banne. Ga ta nan na kawo maka gidanka.
Wace ce ki? What?
Anti.
Hello Abba. Abba, don girma Allah ka zo.
Ya aka yi? Menene? Da ka take faɗa min me yake faruwa ne?
Abba, ina cikin masifa, masifa ta zo min cikin gida, don girma Allah Abba ka zo. Kana ina?
A'a. Hafiza, ki gaya min me yake faruwa ne a gida. Babu matsala, ga hannun tafiya yanzu yanzu. A'a, ga hannun zuwa yanzu yanzu.
Ni dai ka zo kawai, ni ka zo gida. Don girma Allah ka zo gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anti, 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 don Allah ki yi haƙuri, anti, don Allah ki yi haƙuri.
Wallahi ta shaƙe to ka gida.
Ke wace ce kuma me ya kawo ki gidana kuma da jaririya?
Haka ma za ka ce wace ce ni?
Ƙwarai.
Kamance da karwa da kawa ciki ta haifu, ga ‘yarka nan na kawo maka.
Ƙwarai da Sosai.
Har tambaya da kake yi me ya kawo ni gidanka? ‘Yarka ce na kawo maka. Har ma za ka mance da ni? Wannan kilakil matar da ka auro? Ke kar ki kuskura. Kada ki kuskura ki ce za ki mare ni. Ke kar ki kuskura.
Kyaleta.
Kada ki kuskura.
Kyaleta.
Idan kika kuskure ka ce hannunki ya taɓa ni, sai na hargitsa gidan nan. Ka mamance da karuwa da kawa ciki ta haihu, to shine na kawo maka yarka. Dan ka auri wannan matar, wannan kakir matar zaka cewa?
Ne ya zama ɗan koyo. Ita rayuwa rashin haƙuri yakan saka